Idan kana tunanin editing danna button ne, to ba za ka taɓa fahimtar fim ba. Yawancin mutane suna ganin editing a matsayin haɗa clips kawai. Suna ganin transition, preset, effect da dai sauransu. Amma a gaskiya editing shine yanke hukunci na ƙarshe. Ni ne Sauban Small, video editing supervisor kuma senior creative director. Abin da nake yi ba haɗa bidiyo ba ne, nakan gina labari ne. Editor shine mutum na ƙarshe da yake taɓa fim kafin ya kai ga duniya ta gani. Idan ya yi kuskure, kowa zai iya gani. Haka kuma idan ya yi daidai, ba kowa ne zai iya fahimtar cewa shine ya ceci fim ɗin ba. Editing ba wai me zan saka ba ne, tambayar ita ce me zan cire. Wane reaction ya fi ƙarfi, wane silent ya fi magana, wane lokaci ya kamata a yanke. A nan wajen ne editors suke sarrafa tunanin mai kallo. Misali, ka ɗauki scene ɗaya ka yanke shi da sauri zai iya ba da tashin hankali, ka yanke shi a hankali zai iya ba da tausayi. Footage guda ɗaya zai iya ba da sakamako guda biyu. Wannan ba software ba ne, tunani ne, ƙirƙira ce da fasaha irin ta editors. Yawancin masu editing sukan koyan button amma ba sa koyan psychology. Software kayan aiki ne, amma tunani shine sana'a. Idan har baka fahimci ya mai kallo yake ji ba, to a hakikanin gaskiya baka fahimci editing ba. Editing ba danna button ba ne, sana'a ce ta yanke hukunci, sana'a ce ta ƙirƙira, tunani da nazari. Ni ne Sauban Small, zuciyar post production, Duniyar Editing Studio, kamfani ɗaya tilo a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya da ke koyar da editing haɗi da abin da ya shafi film production cikin sauƙi a harshen Hausa.